الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, ci gaba da karatun littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Hafiz Abdul Halim ibn Abdul Qawi al-Mundhiri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi, wanda ya rayu a ƙarni na bakwai bayan hijira. Za mu tashi a darasi na 50 daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Yau ne rana ta farko ta shekara ta 1448. Yau ranar 1 ga watan Muharram. Yau ranar 1 ga watan Muharram, shekara ta 1448. Muna roƙon Allah don tsarkin sunayen shi, yadda Allah ya nuna mana ranar 1 ga wata, kuma daren 2 ga wata kenan. Dan Allah ya ce wa ja'alna laila wan nahara ayataini. Da haka a lissafin Musulunci dare ne ake farawa daga magariba ta yi, to ana lissafin gobe ne. Don haka za mu ce wannan darasi namu daren 2 ga watan Muharram, yinin da muka yi wa magariba a yau, yinin 1 ga watan Muharram ya riga ya wuce, yanzu 2 ga watan Muharram ne a muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu a cikin wannan shekara. Abin da ya gabata a shekarun baya na tsawon watanni 12 da kwanaki 354 da muka yi a shekaran 1447, kurakuran da muka yi muna roƙon Allah don tsarkin sunayen shi Allah ya gafarta mana. Abubuwan da muka yi daidai a waccan shekarar muna roƙon Allah ya karɓa. Ƙasanmu ga halin da muke ciki, muna kai al'amura zuwa ga Allah, muna kokawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya sa wannan shekara ta zo mana a lafiya, mu rayu a cikinta a lafiya, mu gama da ita lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya a wannan shekara. Allah muke roƙo don tsarkin sunayen shi Allah ya iya mana a wannan shekara. Allah ya iya mana, Allah ya iya mana. Na sha yin magana akan idan Allah ya iya maka to shi kenan kuma. Dan kai iyawanka ba komai ba ne, la haula wala quwwata illa billah. Idan Allah ya iya maka to shi kenan. Muna roƙon Allah ya iya mana a wannan shekara da muka shiga. Halayen da muke ciki na sace-sacen mutane da banditry da kidnappers da insurgency, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen su a cikin wannan shekara fi salamatu wal afiya. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen su fi salamatu wal afiya. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen su fi salamatu wal afiya. Idan ana roƙon Allah ko da yaushe ana so mu dinga ƙarawa da kalman fi salamatu wal afiya. Idan ka ce Allah ka bani zuriya, sai ka ce fi salamatu wal afiya. Ka bani zuriya masu albarka, ka bani dukiya fi salamatu wal afiya. Komai a dinga haɗawa da fi salamatu wal afiya, domin wani abin idan Allah zai kau da shi to sai an ji jiki. Domin muna fata Allah ya kau da duk wata damuwa ba tare da mun ji jiki ba. Muna fatan Allah ya tausaya mana, dan Allah shi yake da taskoki na alkhairi. Allah shi ne wanda zai iya kau da duk wata damuwa ba tare da ya koɗa mu ba. Ba ma fatan Allah ya koɗa mu, muna fatan Allah ya daɗaɗa mana duniya da lahira. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kanshi, yake cewa in za ka yi addu'a ka dinga ƙarawa da fi salamatu wal afiya. Yake cewa lokacin da ya fara neman ilimi ya fara haddace Alƙur'ani. Kuntu ahfazu alquran, falamma talabtu alhaditha nasitu alquran, فسألت الله أن يعيده علي ونسيت أن أقول في عافية، فما رده علي إلا في السجن.
Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa na haddace Alƙur'ani, da na shiga yawon neman hadisi, yau ina can garin, gobe na kwana a can ƙauyen, gata na kwana a can birnin, ba zama, kullum yawon neman hadisi. Yace sai haddan tawa ta fara zubewa. Sai na roƙi Allah na ce, ya Allah, ka dawo min da haddana ta Alƙur'ani mai girma. Yace amma na manta da zan roƙi Allah ban ce Allah ka dawo min da hadda fi salamatu wal afiya ba. Yace to da Allah ya tashi karɓan wannan addu'a, fama a'adahu alayya illa fi sijini. Allah bai dawo min da haddan Qur'anin ba sai da aka ɗaure ni a kurkuku, sannan sai haddan ta dawo. Kaga Allah ya amsa addu'an, amma kuma an ji jiki a kurkuku ko? To mu ba ma fatan mu shiga kurkukun duniya ko na lahira. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana waɗannan bukatu da muke roƙo, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana su fi salamatu wal afiya. Allah ya yassara mana al'amura a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda mana da duk wata damuwa. Wannan shine mabuɗin wannan darasi namu na yau na farkon shekara ta 1448. Muna cikin at-targhib fi salati mutlaqan, babin da yake mana magana akan kwaɗaitarwa game da sallah, cewa a yi sallah mutlaqan, ana kwaɗaitarwa a sake babu ƙaidi. Wa fadlur ruku'i, kuma wannan babi yana karantar da mu falalan ruku'u, was sujudi, da falalar sujada, wal khushu'i, da falalan natsuwa a cikin sallah. Duka waɗannan abubuwa wannan babi ne yake karantar da mu a su gaba ɗaya. Mun yi darasi ɗaya a cikin wannan babin daga farkon shi, yanzu kuma za mu ɗora a darasi na biyu. Shine ya ce wa an Hudhaifa, an karɓo daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Hudhaifa ibn al-Yaman. Wannan sahabi Hudhaifa ibn al-Yaman shine kuke ji malamai suna mai kirari, suna ce mai sahibu sirrin rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Haka ne ko? Ana ce ne sahibu sirrin rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Sahabi ne ɗan Madina, mahaifin shi kuma sahabi ne. Da haka ya kamata idan aka ce an Hudhaifata sai ka ce radiyallahu anhuma, saboda Hudhaifatu ibn al-Yaman mahaifin shi al-Yamani shi ma sahabi ne, dukkan sahabbai ne da shi da mahaifin shi. Da haka radiyallahu anhuma, mutumin Madina ne, kuma Allah ya yi mai falala da daraja. Mahaifin shi ya rasu a shekara ta 3 bayan hijira a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu, kamar yadda kuka sani, an yi shi ne a ainihin shekara ta 3 bayan hijira, kuma bayan yaƙin Uhudun aka zarce zuwa gazwatu Hamra'il Asad, wanda yake extension ne na yaƙin Uhudu. A cikin wannan yaƙi na Uhudu da aka yi, a lokacin aka kashe mahaifin Huzaifa mai suna Al-Yaman. Kuma wani al'amari shine, a wata ƙaddara da Allah ya riga ya ƙaddara shine musulmai su suka kashe wannan sahabi ɗan uwansu. Don haka shi an kashe shi ne amma a hannun musulmai. Wato a lokacin da yaƙi ya yaƙi, aka riga aka shiga cikin ruɗu a yaƙin Uhudu, aka zo aka cakuɗe, aka kasa bambance ma me ma ake yi. To a daidai wannan lokaci ne aka zo, shi dai Huzaifa bai ankara ba, kawai sai ya ga an kewaye mahaifin shi ana ta sara. Kawai sai ya ga an kewaye mahaifin shi ana ta sara. Ya rugo da gudu yana cewa, "Abi, abi, mahaifina ne, ku tsaya, mahaifina ne." Ina, kafin ka ce haka an riga an karshi. Sai da aka dawo daga yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Huzaifa ya ce ne, wannan kisa da aka yi akan kuskure, saboda haka za a biya diyan mahaifinka, musulmai za su biya diyan mahaifinka, za a biya daga dukiyar musulmai, daga baitul mali. Huzaifa ya ce shi ne babba a gidan, kuma yana magana da yawun ‘yan uwan shi.
Saboda haka wannan diya daga dukiyar musulmai za a kwasa a basu ko saboda an kashe babansu? Ya ce don haka da shi da ‘yan uwan shi gaba ɗaya sun yafe. Shi ne sahabbai suke cewa tun daga wannan yafiya da Huzaifa ya yi, tun daga lokacin ake ganin girman shi a idon musulmai har Allah ya mai wafati. Allah ya mai girma da daraja da kwarjini a idon musulmai, shi wannan sahabi Huzaifa ibn al-Yaman. Kuma tun daga wannan yafiya da ya yi, domin wani lokaci mutum yana tsammanin cewa idan ya cije ya ce shi sai ya bi haƙƙin shi, wai yana nuna izza ne. An maka abu ka ce kai wallahi ba za ka yafe ba, wasu suna tsammanin izza ne. Ita kuma izza ba abin da take nema illa afuwa da sauƙin kai. In ka zama mai afuwa da sauƙin kai, to za ka samu izza. Shi ne ya zo a hadisi, ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan. Wato shi bawa in dai yana afuwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara ne ainihin izza ne da buwaya. Wannan sahabi Huzaifa ibn Yaman ana mai kirari da sahibu sirrin rasuli ko? Wannan kalma na sahibu sirrin rasuli baya nuna cewa fa Huzaifa ko kuma a musulunci akwai sirri, wai da akwai wani abu da aka ɓoye wanda ba wanda ya sani a musulunci. A'a, abinda kawai ake nufi da sahibu sirrin rasuli, a lokacin da aka yi fatahu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, bayan an yi fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gazwatul Hawazin. Da aka je gazwatul Hawazin, ana dawowa sai waɗansu munafukai tsirarru, ba su da yawa, suka nemi wani lungu tsakanin duwatsu suka ɓoye, suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya gangaro tsakanin duwatsu su firgita taguwar shi sai ya faɗi ya mutu. To ikon Allah, Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tona asirinsu, Annabi bi ya gansu. To yana ganin su, wanda ya fara zuwa wurin shine Huzaifa cikin sahabbai. Yana zuwa sai Annabi ya ce ne, to da wane da wane da wane da wane su suka fake a nan wurin, suna so su firgita taguwa ta na faɗi na mutu, amma kakka faɗa wa kowa sunansu, kai shiru ka ƙyale su, kakka faɗa wa kowa. To daga ranar ne ake ce ne sahibu sirrin rasuli. Wannan sirrin a shekara ta 8 bayan hijira aka yi shi, kuma ba sirri ne da ya shafi ibada cewa ga yadda za a yi sallah ko alola ko kaza ko kaza ba. Sirri ne wanda ya shafi waɗansu mutane masu laifi, Annabi ya ce kar a faɗi sunansu. To wannan shine sahibu sirrin rasul din, amma ba wai ana nufin musulunci akwai wani abu da aka ɓoye wanda shi wannan abun ba wanda zai san wannan abun sai wane da wane, ko kuma wane ya yi wani rubutu, wannan rubutun da ya yi ba wanda zai gane wannan rubutun sai waliyai wane da wane. Shi musulunci a buɗe yake, duk wani abun da yake na musulunci a bayyane yake. Babu wani abun da za a ce a musulunci wannan abun a shari'a, in an kalli ilimin shari'a, wannan abun kafirci ne, amma a haƙiƙa imani ne. Abu guda ɗaya, aiki ɗaya yana da hukuncin biyu, amma yana da hukunci biyu wai a musulunci. In ka kalle shi ta ilimin shari'a, mutum ya ridda; in ka kalle shi ta ilimin haƙiƙa, mutum ya yi imani. To musulunci bai da wannan ma'auni ɗin guda biyu. Ma'auni ɗaya ne: shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi, zuwa ƙarshe. Allah ya ce likullin ja'alna minkum mene shir'atan wa minhaja. Wannan shine a tsari. Wannan bawan Allah Huzaifa, Allah ya mai rasuwa a farkon khalifancin Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu a farkon khalifancin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya fara khalifanci a shekara ta 36 bayan hijira. To a wannan shekara ta 36, a lokacin Huzaifa ibn al-Yaman Allah ya mai wafati, bayan ya yi shekara 25 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam.
Na'am? Na'am, har yayi wafati bai faɗi mutanen ba. Mai tambaya yake cewa shi Huzaifa har yayi wafati bai faɗi waɗannan mutanen ba. Ƙwarai ko, har yayi wafati bai faɗe su ba, saboda faɗansu bai da wata maslaha, babu wani amfani faɗansu, ba wani amfani. Mutum ne ya zazzage ka, sai ka zo ka faɗa wa mutane, to me amfanin faɗan? Ba wani amfani. A'a, dama Mallam Abubakar ya zo, a kawo mai kujera ya zauna a nan zai yi ta'aliki. Ai na ganka, ai Allah ya nuna min kai. Ina suke? Ku samu min kujera a zo da a kawo. Ai la ilaha illallah, kawo min kujera. Ai tunda na ganka ka shiga hannu. In baka zo ba zan fasa karatun, kai zaka karanta. Ko ka zo ko na sauka, ko ka zo a ba kujera ko na sauka. Ka zaɓi ɗaya. Kai, la ilaha illallah. Babban shehin malami haka za mu bako kuma ka zo ka ce za ka yi mana rowa? A nan wurin, nan wurin, in ba ka zauna ba in tashi. To shehin malami ya zo ba za mu samu fa'ida ba. Ko yana can gefe ne ina ta yin kurakurai yana tarawa. Masha Allah, san da zuwa malam. Rabona da na gan shi tun shekarar da ta wuce. Tun last year rabon da na gan shi. Ba haka ba ne? Yawwa. Rabon da na gan shi tun last year. Dan shekarar nan gaba ɗaya ban taɓa ganin shi ba a shekarar nan sai yau. Ban taɓa ganin shi ba a shekarar nan sai yau. Tun last year ban gan shi ba, an daɗe ai. Malam Abubakar, san da zuwa. Jazakumullahu khairan. Muna magana akan cewa mai tambaya ya ce shi Huzaifa ibn al-Yaman wai har yi wafati bai faɗi sunayen wa'annan munafukan ba. Na ce ƙwarai, abin da ya sa annabi ya hana shi faɗa kenan, saboda faɗan bai da amfani. Mutumin da ya shirya maka maƙarƙashiya, me amfanin ka zo kana faɗan sunan shi a cikin jama'a? Babu wani amfani fa, ba wani amfani. Idan mutum ya shirya maka maƙarƙashiya kuma ka zo ka tara jama'a kana faɗa, wannan yana nuna cewa kai ƙaramin mutum ne. Ma'ana kai ƙaramin mutum ne, da kai da shi kun zama ɗaya. Ai girma shine mutum ya zamo kamar raƙumi. Mutum ya zamo kamar raƙumi. Masu kiwon awaki suna amfani da karnuka, ba akwai kare na farauta da kare na kiwo ba? Ana tura kare yana kaɗa awaki da tumaki ko? Shi raƙumi ko in yana tafiya ko, duk haushin da kare zai yi, in zai shekara yana haushi, raƙumi baya waiwaye ya kalli kare. Ai shi babba ne, shi baya kallon kare. Amma in awaki ne, in kare ya musu haushi sai su juya. Shi raƙumi baya kallon shi, saboda ai yayi gaba, Allah ya ɗaga shi. Wannan ba ya taɓa faruwa da babban mujaddidi ba, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ba ya taɓa faruwa da shi ba irin haka? Wani bawan Allah ya samu cek na banki. Ka san zamanin da, zamanin da, ba fa zamanin da ba fa, tunda muna nan, kaga ai mu ba 'yan da ba ne. Amma jiya jiyan nan ai ba SMS ko? Babu kai, babu ya take da suna wayan nan handset, babu GSM nake so na ce, ba GSM. Da haka, amma a da haka fa muke transaction fa a banki. Haka muke transaction a banki. Ni ban manta ba, wuraren 97 hakan nan, mun taɓa shiga banki da mahaifina da buhun shinkafa. Muka ɗebo kuɗi a cika shi da buhu, a zo a sai abu, mota ma za mu siya lokacin. Muka cika buhu biyu, muka cika su da kuɗi. Muka zo daga ni sai shi. Ko ba wani abu ne, kawai cek za a rubuta, ka ce ka cire kuɗin, kawai ba za ka ga alert ba. In kuma ka rubuta wa mutum cek, ka ba shi cek, ka ce ya je banki ya karɓi kuɗi, in ya je banki zai karɓi kuɗin, sai dai shi ya dawo ya faɗa maka, amma ba alert ai. Kuma musulmi zai je wurin Kirista zai yi ciniki, zai ba shi cek, Zai karɓa ya bashi kayan, shi ya je ya karɓi kuɗin. Kirista zai je wurin musulmi, zai yi ciniki, zai ba musulmin cek, musulmin zai je banki ya karɓa, ba alert. Kuma duk haka ake rayuwa. Da yanzu ne fa. To mu dawo kan maganar Malam Abubakar Gumi. Shikenan, Allah ya ji kan malam, sai wani ya samu cek. Ya samu cek wanda malam ne signatory ɗin cek ɗin na Jama'atu ne, a yadda na ji labarin. Da ya je, sai ya je ya rubuta kuɗi, ya yi signature, ya je ya kai banki. Ya ce gashi Malam Abubakar Gumi ya aiko shi a bashi kuɗi. To lokacin dai babu GSM, babu kuma network, ba wai internet ba ne da za a duba. Shikenan sai masu bankin sai suka ɗan sami shakka. Sai aka shiga ciki aka ɗauki waya landline, ka san landline ne. Aka kira Malam Abubakar Gumi, akramakallahu, ga wani ya zo da cek da sa hannunka cewa a bashi kuɗi. Malam ya ce to, ya ce gaskiya ba shi ya aiko shi ba. Ya ce amma yana buƙatan abu uku. Abu nawa? Abu uku. Na farko, kar a bashi kuɗin nan. Na biyu, a bashi ya tafi, kar a kama shi. Na uku, kar a faɗa ne ko wane ne. Ai dai ba a bashi kuɗin ba ko? Ba kuɗin jama'a ba ne, ba na malam ba ne ba ko? To ai ba a bashi ba. Kuma ya tafi dan Allah, kar ma a ma riƙe shi. Ko malam baya so ya san ko wane ne, dan kada wata rana in ya gan shi ya dinga ganin bakin shi. To ba irin waɗannan halayen ake so mu koya ba nasu? To amma meye maslahan ka na ka zo kana yayata wane yayi maka ba daidai ba, sai ka ƙaru da ni? Kuma su waɗannan munafukan da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abin, sun isa su canza addinin Allah? Ba su isa ba. Wane ne ya ɗauki nauyin kiyaye addinin shi? Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah sai ya cika hasken shi ko da kafirai sun ki, ko da mushrikai sun ki. Don haka Allah zai cika hasken shi, musulunci sai ya kai inda ya kai, babu wani abu. Don haka musuluncin da ake yi shine musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya rasu ya ce, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyun fil janna, Abdurrahman fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'adun fil janna, Sa'idun fil janna, Talha fil janna, sai wane? Zubairun fil janna. Su 10 ko? To waɗannan mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya ba su suna da rai. Kafin ya wafati ya ce, muru Ababakarin falyusalli bin nasi. A satin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wafati ya ce, ku ce wa Abubakar ya dinga wa mutane sallah. Don haka Abubakar na cikin munafukai? Wane ne ya ce ya dinga jagorantar mutane a addini? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce munafiki ya jagoranci musulmi? Walan yaj'al Allahu lil-kafirina 'ala al-mu'minina sabila. Su ko munafukai suna ƙasa da kafirai ko? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Sai an sa za a sanya kafirai a sama ko? To kaga babu yadda za a yi Annabi ya ce munafiki ya jagoranci al'umma. Kenan number one, Abubakar ba munafiki ba ne. Wayannan mutane da Annabi ya ƙirga su 10 ba munafukai ba ne. To wani musulunci ne aka yi a gabansu? Wayannan mutane sai da suka yi shekara 30 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ci gaba da renon al'umman musulmi. Wa'annan mutanen da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya ba su, sai da suka yi shekara 30 suna ci gaba da renon al'umman musulmi. Abubakar ya zauna da wa'annan sauran 'yan uwan shi su tara, ya yi shugabanci, suna ganin abin da yake yi, suna tabbatar da haka sunna take, haka Annabi ya karantar. Abubakar ya yi wafati shekara 2 da watanni. Umar radiyallahu anhu ya zo ya yi nashi shekara 10 da watanni. Da ya yi shahada yana ciwon ajali ya ce, inda a ce Abu Ubaidata yana da rai, to da shi zan ba khalifanci bayana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, likulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Ya ce to ya rasu. Ya ce to amma yanzu zan haɗa kwamiti na a zaɓi shugaba a cikin mutanen nan guda shidda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati yana mai yadda da su, da Abdurrahman da Talha da Zubair da Ali da Usman da Sa'ad bin Abi Waqqas, su shida ko? Yace to ga sunan, cikin su zaɓan muku mutum ɗaya, dukkan su annabi ya yarda da su. Su nawa kenan? Su shida. To ai ba su shida ba ne, ai da akwai ɗaya. Waye ɗayan? Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid yana nan, amma Umar ya ƙi sa sunan shi saboda shi ɗan uwan Umar ne, kakansu ɗaya da Umar. Don haka da Umar ya tashi fitar da candidate wa za a ba shugaban ƙasa, sai ya disqualifying ɗin ɗan uwan shi, duk da yake ɗan uwan shi tsaran wa'annan ne, duk ɗaya suke, amma ya ce ba za a sa shi ba. Mu dai danginmu mun yi, in alheri na ɗiba mu je mu raba da danginmu, in kuskure na yi to na yi wa hadda danginmu, mu tsaya a nan kan mu je mu ƙara yin wani. Amma yi disqualifying ɗin ɗan uwan shi wanda kakansu ɗaya, ya sa sauran, kuma ɗan uwan ko uhu bai ce ba, shi ma baya so. To wannan musuluncin da aka yi na zamanin Umar da wannan musuluncin da aka yi na zamanin Usmanu, shekara 12, 12 da wani abu, idan ka haɗa an samu a shekara 25, tunda da watanni, shekara 25. Sannan Sayyidina Ali ya zo yin shekara 4 da rabi, an samu shekara 30 ba rabi. Sayyidina Hassan ya zo ya wata 6, ya yi tanazuli a watan Rabi'ul Awwal ga Sayyidina Muawiya, aka samu shekara 30 cif cif. Annabi ya ce khalifanci baya na shekara 30 ne. Don haka wannan musuluncin da sahabbai suka rena bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Abubakar, Umar, Usman, Ali, al-khulafa'ur rashidun, shine musuluncin da wallahi shi muke yi yanzu, ba mu da shakka a kai. Kun ga yadda muka yi asubahi yau, kun ga yadda muka yi azahar yau, kun ga yadda muka yi la'asar yau, kun ga yadda muka yi magariba yau, to hakan nan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake yi. Wannan musuluncin da kuka ga muna yi, yadda kuka ga mun yi Ramadana, azumin Ramadanan nan da muka yi, da yadda kuka ga muna yin aikin hajjin nan, mu yi kirani, mu yi tamattu'i, mu yi ifradi, duk hakan nan ne wa'annan sahabbai Abubakar da Umar suka tabbatar. Ba su tafi ba sai da suka riga suka ba mu confirmation, lalle tabbas musuluncin da annabi ya mutu ana yi kenan akai. Da haka munafukai ba za su iya canja addinin Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar zaratan sahabbai ‘yan aljanna waɗanda suka ci gaba da yin musulunci, musulunci har ya zo mana haka. To idan ka ji wa'in sun zo suna kawo shakka akan musuluncin da Abubakar ya yi, musuluncin da Umar ya yi, musuluncin da Usmanu ya yi, musuluncin da Sayyidina Ali ya yi, suka zo suka ce ai munafukai sun shigo sun ɓata musulunci. To mu dai musuluncin da muke yi ko shine musuluncin da ya iso gare mu ta hanyar Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Shi muke yi. To cikin su waye munafikin? Shi yasa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Huzaifa kar ya faɗi sunan munafukan, dan ba abin da za su yi wa addini, dan annabi ya bar mana Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da Abdurrahman da Sa'adun da Sa'idun da Zubairun da Talha, ya bar mana su. Wayannan musulunci na cikin aminci in dai suna nan. Don haka ko da aka ce sahibu sirrin rasuli, wa'annan munafukan ba mu da buƙatan mu ji ko su wane ne, saboda musuluncin mu is intact, musuluncin mu 100% daidai yake, kuma ba a bar wata kafa da za su zo su ɓata mana musulunci ba, babu shi.
Musulunci tabbas daidai ya iso gare mu. Musulunci da ya iso gare mu babu gibi a cikin shi, daidai ne. Sunnan nan da muke kai, muna Ahlus sunnati wal jama'ati, daidai muke yi 100%. Wallahi ba ma tantama a kai ko kaɗan, ko kaɗan ba ma tantama kan addinin da muke. Babu wani munafiki da aka bari wanda ya tasiri ya ɓata addinin Allah, babu shi. Allah ya gafarta mana. Lokaci bayan lokaci yana da kyau a ɗan tsaya a ɗan yi irin waɗannan bayanai domin mu ƙara jaddada imaninmu. Amma yanzu sai mu koma cikin karatunmu na yau da kullum ko. Ya ce wa an Hudhaifata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma min halatin yakunu al-abdu alaiha ahabba ila Allah. Babu wani hali da bawa zai kasance a ciki wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala min an yarahu sajidan, Allah ya ga bawa ya yi sujada, yu'affir wajahu fi turabi, yana turbuɗe fuskan shi a cikin ƙasa. To Allah yana so ya ga kayi sujada. رواه الطبراني في الأوسط وقال تفرد به عثمان، ya ce Usman ya kaɗaita da wannan riwaya. قال الحافظ عثمان هذا هو ابن القاسم، ذكره ابن حبان في الثقات. Wannan hadisai makamancin haka duk mun riga mun wuce su a baya. Wannan yana da rauni a wurin malaman hadisi, amma a baya mun riga mun karanta aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, ko bawa yana kasancewa mafi kusanci zuwa ga Allah a yayin da yayi sujada. To wayannan hadisai sun riga sun wadatar, duk da yake wannan din bai inganta ba. Wa ruwaya na bir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama as-salatu khairu mawdu'in. Sallah ita ce mafi girman mawdu'i, ita ce mafi girman abin da Allah ya aje mana na ibada. Faman istata'a an yastaksira falyastaksir, duk wanda zai iya yin sallah da yawa yayi sallah da yawa, ai tana filfilu. رواه الطبراني في الأوسط. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبر، من زن الله صلى الله عليه وسلم يا وچ wani kabari sai ya so ya yi wa sahabbai uzuri. Faƙa na'am, yayi wa sahabbai wa'azi. Faƙala, sai annabi ya ce man sahibu hadal qabari, wane ne a cikin wannan kabari? Faƙalu, sahabbai suka ce fulanun, wane ne. Faƙala, ya ce raka'atani, mutum ya raka'a biyu, ahabbu ila hadha, ya fi soyuwa zuwa ga wanda ke cikin kabarin nan, min baqiyati dunyakum, daga duniyar ku gaba ɗaya. Wanda yake cikin kabari, inda za a ce a bashi duniya gaba ɗaya ko a bashi daman ya raka'a biyu, wanne zai zaɓa? Raka'a biyu. رواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن. وعن مطرف بن عبد الله رضي الله عنه قال قعدت إلى نفر من قريش. Yace wata rana ina zaune tare da waɗansu jama'a daga cikin Qurayshawa, faja'a rajulun faja'ala yusalli. Muna nan sai wani mutum ya zo yana ta nafilfilu, yana ta nafilfilu, ba ruwan shi. Wa yarfa'u, sai ya daga kai, wa yazudu, ya yi sujada, wa la yaqudu, baya zama ko a'a. Wannan mutumin da ya zo yana sallah cikin gaggawa kenan, ya zo yana sallah cikin gaggawa, yana kwakwafa ta, ya ruku'u, ya sujada, bai zama. Fa qult, nace wallahi ma ara hadha yadri yansarifu ala shafa'in aw ala witr. Shi sahabin ya ce wai wannan mutumin da ya zo yana kwakwafa sallan nan, ni fa ina tsammanin fa shi kanshi bai san wai raka'a ta biyu yake ko raka'a ta ɗaya ba, kawai yin ta yake yi. Fa qalu, sai suka ce ne ala taqumu ilaihi fa taqulu lahu, to ka tashi kai mai wa'azi mana. Kale ya ce fa qumtu, sai na miƙe, fa qultu, sai na ce ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, wace irin sallah kake yi? Ma araka tadri tansarifu ala shafa'in ala aw ala witrin. Ni sallan nan da na ga kana yi, wai kai ka san ma raka'a nawa kake yi kuwa? Qala fa qumtu walakin qala, sai ya ce walakin Allah yadri. Yace sallan nan da kaga ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi ba burki, ya ce Allah ya sani. Shine maganan da ne wancan satin, na ce lalle na filfilu iri biyu ne, da akwai annawafilul mutlaqa, da akwai annawafil mene almuqayyada. Masha Allah, to haka nake so na ji na yi tambaya an riƙe. Akwai annawafilul mutlaqa, akwai annawafilul muqayyada. Annawafilul muqayyada shine kaman a ce raka'atul fajri, Idan aka kira sallan asuba ba a so ka yi komai sai ita. Annawafilul muqayyada kaman a raka'o'i 12 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya yi su za a gina mai gida a aljanna. Nawafil ne su kuma muƙayyada guda 12 ɗin nan. To amma banda su fa, to banda su da akwai irin wannan hadisin da muke karantawa yanzu. Shi kuma wannan hadisin na annawafilul mutlaqa ne, shine hadisin da ake yi so kai ta sallah kaman baka san ma raka'a nawa kake yi ba, kai ta yi kawai, kai ta yi ba kirgawa kawai, ka yi kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, kai ta yi har sai wanda yake kallon ka zai ga wannan ya san sallan ma da yake yi ma kuwa. Shine kake ji zamanin tabi'ai irin su Umar ibn Abdul Aziz, ana faɗa cikin tarihin shi yadda ya shahara da tsoron Allah da gudun duniya. Ana cewa yana cikin matasan da suke a Madina, idan suka yi sallar magariba za su yi ta nafilfilu har zuwa sallar isha'i. Sallah suke yi kaman ba a san raka'a nawa suke yi ba. To wannan shine me a inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Hadisin wancan satin ko wancan sahabin da Annabi ya ce ne ka roƙe ni, ya ce to ya Rasulullah ka bani lokaci. Ya je ya dawo ya ce ya Rasulullahi ina so na zama abokin tafiyanka aljanna. Annabi ya ce wa ya saka? Wa ya saka wannan tambayan da kai? Ya ce ya Rasulullah gani ne kawai duniyan nan mai karewa ne, ba gara in tambaye ka lahira ba. Ya ce to a inni ala nafsika bi kasrati sujudi. To shine annawafil almene almutlaqa, wa'annan su kai ta tayi ne sai an ga kaman baka san raka'a nawa kake yi ba. To shine wannan sahabi ya miƙe ya ce ne fa qultu ya Abdullahi, nace ya kai bawan Allah, ma araka tadri tansarifu ala shafa'in aw ala witrin. Wannan sallar da kake yi, wai kai ka san ma raka'a nawa kake yi kuwa? Raka'a ɗaya kake ko ta biyu kake? In ka sallame wai raka'a nawa kai, ta ɗaya ne ko ta biyu ne? Kai dai kana ta zuba sallah. Ƙala sai ya ce walakin Allah yadri, idan ni na manta ko ban san raka'a nawa nake yi ba, shi Allah ya sani. Ya ce wa sami'tu Rasulallah, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙuru yana cewa man sajada lillahi sajdatan, duk wanda ya wata raka'a dan Allah, kataballahu lahu biha hasana, Allah zai rubuta mai lada, wa hatta anhu biha khati'a, Allah zai kankare mai zunubi, wa rafa'a lahu biha daraja, zai daga mai daraja. Fa qultu, sai ce man anta? Sai Mutarrif ya ce kai kuwa wane ne? Qala sai ya ce Abu Zarrin, ya ce ni ne Abu Zar. Wannan Mutarrif ibn Abdullah a Shikhir, mahaifin shi Abdullahi Shikhir shine sahabi, shi Mutarrif tabi'i ne. Mutarrif tabi'i ne. A littafin za ga rubuta wa an Mutarrif radiyallahu anhu, ba laifi, ya halatta a cewa tabi'i radiyallahu anhu, amma asali wannan an fa amfani da shi ne ga sahabi. Shi tabi'i sai dai a ce rahimahullah, da sauran tabi'i tabi'ina har zuwa yau sai a ce rahimahullah, amma wani lokaci in dai bai zama al'ada ba ana iya cewa radiyallahu anhu. Mutarrif ibn Abdullahi Shikhir yana da tarjama a cikin Siyar A'lamin Nubala, mahaifin shi sahabi ne, shi kuma tabi'i ne wanda yake da daraja matuƙa gaya, ya shahara wurin zuhudu da gudun duniya da ilimi. Shi yasa bai waye da Abu Zarr Gifari ba. Yace ana Abu Zarr, ni ne Abu Zarr. Faraja'tu ila ashabi, dan haka na koma wurin ɗan uwana da muke zaune. Fa qultu, nace jazakumullahu khairan min julasa sharrin ko min julasa sharran. Yace amma ku waɗannan abokan nawa kada Allah saka muku da alheri. Kun san wurin wanda kuka tura ni kuwa? Amartumuni an u'allima rajulan min ashabin nabi, yanzu ne kuka aika in je in koya wa wani mutum sallah daga cikin sahabbai? Mutumin da ya ta sallan nan kun kasa gane wai raka'a ta biyu ko ta uku, yana ta nafilfilu, kafin ka wai ga za ga ya sallah ne, kafin ka wai ga za ga ya sallah ne. Muka ce wannan irin sallah ake yi, sahabi ne fa. Yace amma kada Allah saka muku da alkhairi. Wa fi riwayatin fara'autu yutilu alqiyam, a wata riwayan kuma zai daɗe a tsaye in yana sallan sujuda, amma ya ta ruku'u, ya ta sujada, ya ta sama da ƙasa. Fa zakartu zalika lahu fa qala Ma alautu an uhsina, ya ce ni ban damu ba, sallan nan da kake gani ko tiye muku kyau ko bace muku kyau ba, ni dai inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu man raka'a raka'atan aw sajada sajdatan rafa'a Allahu biha darajatan wa hatta anhu biha khati'a. In dai mutum yana yawan ibadan nan, Allah zai daga mai daraja kuma zai kankare mai zunubi. Irin su Mutarrif ibn Abdullahi Shikhkhir, abinda za su gani ana yi da sauri ba fa shine fa mu abinda muke gani ana yi da sauri ba. Shi wannan saurin da ya ga ana yi, shi yana so ne a yi sallah irin wacce shi yake yi. Shi ko Mutarrif ibn Abdullahi Shikhkhir, kowa ya san mutum ne mai yawaita ibada, mai tsawaita ibada. Don haka kuma mun san aƙallan abin da ake so mutum ya faɗa cikin ruku'u, ko subhana rabbiyal a'la ya faɗa so ɗaya yayi cikin sujada. Ruku'u subhana rabbiyal azim ko so ɗaya kai yayi, ko cewa kai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh cikin ruku'u ko sujada yayi, ko cewa kai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika so ɗaya cikin ruku'u ko cikin sujada shi ma yayi. To dan haka shi Abu Zarr Gifari in ya zo sai ta sallah, ya ta yin ruku'un yana sujudan, baya daɗewa, yana ta yin nafilfilun da yawa. Shi dai abin da yake so, Annabi ya ce in kai ruku'u ko kai sujada za a ɗaga ma daraja, a baka lada, a kankare maka zunubi. Dan haka shi yanzu yawan ruku'un da yawan sujudan yake so, shi yasa suke ganin cewa kaman yana kwakwafe, kuma ba kwakwafen ba ne. Su abin da suke ganin kwakwafe ne, su mutane ne wanda an san sun shahara da tsawaita ibada. Rawahu Ahmad wal Bazzar bi nahwihi wa huwa bi majmu'i turuqihi hasanun aw sahih. Hadisi ne hasan bi majmu'i turuq, inda ya ce ma alautu ay ma qasartu, ni ba ni takaitawa. Da ya ce ma alautu an uhsina inni sami'tu Rasulullah, ni ba ni takaitawa game da kyautata sallah din. Wa an Yusuf bin Abdullah bin Salam qala ataitu Abadar. A wannan tabi'i ne shi ma ya zo, mahaifin shi Abdullah bin Salam sahabi ne sananne, ya ce na zo wurin Abu Darda radiyallahu anhu fi maradihi alladhi qubida fihi, a rashin lafiyan da Abu Darda bai tashi ba. Fa qala, ya ce ya bina akhi, ya kai dan dan uwana Abdullah bin Salam, ma a'malaka ila hadhihi albalda, ya ce wani aiki ya kawo ka wannan garin? Aw ma ja'a bika, ko kuma ya kawo ka wannan garin? Qala qultu la, nace a'a, ni ba wani aiki ya kawo ni ba, illa silatu ma kana bainaka wa baina walidi. Yace wa Abu Darda'i, ba wani aiki ya kawo ni garin nan ba, na zo ne in sada zumunci saboda kai abokin babana ne Abdullahi bin Salam, don haka na zo gaida abokin babana ne. Sai ya ce, faƙala, sai ya ce bi'isa sa'atul kadhibi hadhihi, ya ce ba zan maka ƙarya ba. Ya ce idan ne ƙarya a lokacin da nake ciwon ajali, to bi'isa sa'atul kadhibi hazihi, ya ce tir da na yi ƙarya a lokacin da yanzu ciwon ajali nake yi, in ji Abu Darda. Me yake nufi kenan? Yana janyo hankalin shi, ka saurare ni, zan faɗa maka wani hadisi, kuma in zan yi ƙarya, ai ba zan yi ƙarya ina shimfiɗan mutuwa ba. An gane magana? Dan farko ne ya ce a ataitu Abad Darda'i fi maradihi alladhi qubida fihi, ko na zo na tarar da shi a rashin lafiyan da bai tashi ba. Shine sai ya ce in zan yi, amma kun gane mubalagan, ai shi ba makaryaci ba ne, amma sai ya ce in ma zan yi ƙarya, to amma kuma ba zan rasa lokacin da zan yi ƙarya ba sai ina ciwon ajali. Ma'ana to saurare ni, zan faɗa maka wani hadisi, ka tabbatar wannan hadisin babu ƙarya a cikin shi, duk da yake ni ba maƙaryaci ba ne. Ya ce sami'tu Rasulallah, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda yayi alula da kyau, thumma qama yusalli, thumma qama fa salla rak'ataini, ya miƙe ya raka'a biyu aw arba'an ko huɗu, ya shukku sahal marwaci hadisin yake cewa raka'a biyu ne ko huɗu ne, Yuhsinu fihinna ruku'a, ya cikakken ruku'u, wal khushu'a, ya natsu, thumma yastaghfirullah, sannan ya ce Allah na tuba ka gafarta min laifuffukan da na yi, gufira lahu, Allah zai gafarta ne. Wannan ne ka ji malamai suna buɗe babi sai su ce babu salati tauba, sallan tuba. To irin wannan ne a wannan hadisin kenan, mutum ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, ya yi alola da kyau, ya yi sallah raka'a biyu, ya ce Allah na tuba ka gafarta min zunubaina. To duk zunuban shi Allah ya gafarta ne. Amma banda haƙƙin mutane fa, kar ka ci kuɗin gwamnati kai raka'a biyu ka ce wai ka roki Allah ya yafe maka. A'a, wannan akwai matsala. Ya ma dai tsakaninka da Allah kurakuranka da ba haƙƙin mutane, in kai raka'a biyu ka roki Allah duk zunubin da kai ya yafe maka. Na mutane kuma wannan wata mushkila ce, Allah ya raba mu da ita. رواه أحمد بإسناد حسن. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فأحسن وضوءه، wanda ya alwala da kyau، ثم صلى ركعتين، ya raka'a biyu، لا يسهو فيهما، a wannan raka'a biyu din bai rafkana ba, yana farke a raka'a biyu din, yana karanta Fatiha aya aya, yana jin fassaran abin da yake faɗa a cikin zuciyar shi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, zunuban shi an gafarta ne. Rawahu Abu Dawud. Wa fi riwayatin indahu: ma min ahadin yatawadda'u fa yuhsinu alwudu'a, babu wani mutum da zai alola da kyau, wa yusalli rak'atayn, ya salla raka'a biyu, yuqbilu bi qalbihi wa bi wajhihi alayhima, illa wajabat lahu aljanna. Duk mutumin da ya alola ya raka'a biyu, a cikin wannan raka'a biyu din fuskan shi da zuciyar shi akan sallar take, aljanna ta wajaba akan shi. Duk an sauƙaƙa mana ibada. Malam Abubakar Gumi ya yi hidima sosai akan fassara Alƙur'ani mai girma, haka ne? Don haka sai ya fara da tarjaman juzu'u mene? Tabaraka, ko ba haka ba ne? Ya fara fassara mana Tabaraka, ya ce saboda ya kula yawanci da ita muke sallah. Don haka ka samu tarjaman Alƙur'ani na Hausa, ko na Malam Abubakar Gumi, ko kuma na Farfesa Sani Rijiyar Lemu, duk ba da akwai su ba, ka samu wannan. Idan ka samu, ka ɗauki Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ka riƙe. Arrahmanir Rahim, mai rahama mai jin ƙai, ka riƙe. Maliki yaumiddin, mamallakin ranan sakamako, ka riƙe. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka riƙe. Na'am, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ka riƙe. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka riƙe. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyan waɗanda kai ni'ima a gare su, ka riƙe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyan waɗanda kai fushi da su ba kuma ba batattu ba. Ba haka malam ya ce ba? Ka riƙe, kai ta rihazal, ka riƙe su da kyau. Wannan ayoyin guda bakwai kai ta riƙewa, kai ta riƙewa. Irin application ɗin nan na cikin waya na Alƙur'ani, da akwai application ɗin Ƙur'ani a cikin waya ko? Kamar application ɗin Ayat. Idan ka buɗe a ko Apple Store ne ga masu amfani da iPhone, ko Play Store ne ga masu amfani da sauran waya, idan ka buɗe ka rubuta Ayat, AYAT, Ayat kenan. Idan ka buɗe sai ka yi downloading ɗin Ƙur'ani izifi 60. Sai ka je ka buɗe wurin tarjama, sai ka zaɓi tarjaman da kake so. In na Ingilishi kake so gashi nan, in na Hausa kake so gashi nan, sai ka ɗauko fassaran Alƙur'ani na Hausa, za ka gan shi a ciki, da akwai provision ɗin fassaran Alƙur'ani na Hausa a ciki. Shi kenan sai ka yi downloading ɗin shi. Idan ka yi downloading ɗin shi, to duk sanda ka zo ka buɗe Alƙur'ani, kana so ka san fassaran wata aya inda Hausa kake so, to idan ka buɗe za ka gani. Idan da Turanci kake so, idan ka buɗe za ka gani. Kai duk yaren da kake so, ka ga na Hausa An rubuta Gumi, aka rubuta Hausa, sai aka sa Gumi. Ma'ana in ka saukar da Ƙur'anin mai fassaran Hausa, za ka samu fassaran Alƙur'ani na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai ka samu Fatihan nan ya zamana ka iya fassaranta kalma-kalma, kai rihazal a kai, ka riƙe da kyau. Ka samu Alam Tara Kaifa zuwa Nasi, ba su ba ne karatun sallah? Su ma ka samu ka iya su da kyau, ka san fassaransu. To in kai alola ka zo za ka yi sallah, Allahu Akbar, Allah shine mafi girma, ka ji a zuciyarka. Ka fara alhamdu bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ka yi sallan ka tsaf tsaf, ya zamana wannan sallan baka tunanin komai, kana tunanin fassaran abin da kake faɗa ne har ka idar. Kana gamawa, Annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. To ana so, amin malam, Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Ana so mutum ya dinga yin wannan har ta zame maka jiki, har ya zama cewa duk sallar da za ka yi haka kake ji, ta zama jikinka. Ɗan lokacin da kake warewa kai awa 2 kana chatting, kana social networking a ciki, ka ware shi ka dinga duba wannan ayoyi na Ƙur'ani duk ka iya fassaransu. To wannan shine abin da ake so. Duk karatun da muke yi ko duk bakin nan da muke haɗawa ko muna fassarawa, abin da ake so kenan ya fito a aikinka. A ga kana yin sallan daidai. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amin malam. Na'am, sai mene? Na'am. To, mai tambaya ya tambaya mai kyau, ya ce sharaɗi ne sai mutum ya san fassarori? Ba sharaɗi ne na ingancin sallah ba sai mutum ya san fassaran abin da yake faɗa. Ba sharaɗi ba ne na ingancin sallah cewa sai mutum ya san fassara. Wanda ya yi sallah ya karanta Fatiha bai san fassaranta ba, sallar shi ta yi. Don haka ba sharɗu a mai sihhatin ba ne, amma sharɗu kamalin ne. Saboda yanzu ka kwatanta wanda ya yi sallah, wani ya je masallacin Ka'aba malam, ana da azumin nan malam, ya biya kuɗi ya tafi umra malam. Aka je ana tarawin nan malam, ana ta zuba sallah malam. Ya ga ana sallah an zo addu'a malam, Larabawa na kuka, ya waiga ya ga nan na kuka, shi ma sai ya fashe da kuka malam. Aka ce da aka idar da sallah, wani ɗan uwa irin mu ya ce, "Kai, kukan me na ga kana yi?" Ya ce, "Wallahi waɗannan Larabawan na ga suna kuka, sun fi mu tsoron Allah ne, kuma kawai muka fashe da kuka." Shi kuma wani duk ana ta karatun Ƙur'anin, an faro tun daga Baƙara, Malam Abubakar bai kuka ba. Sai da aka zo liman ya ce, "Wa yas'alunaka 'anil mahid," sai ya fashe da kuka. To dan Allah, me ya haɗa wa yas'alunaka 'anil mahid da kuka? To ma'ana kenan gafili ne shi, bai ma san ma inda aka nufa ba. To kai ka haɗa wannan wanda aka ce wa yas'alunaka 'anil mahid yake kuka, kai ka haɗa shi da wanda ya san fassarar Qur'ani? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Ai ba za su zo ɗaya ba. To bari mu samu inda za mu tsaya dan Malam Abubakar ya kare mu da fa'ida. Ina ne na tsaya ne jama'a? Na'am? Wa an Uqbata za mu tashi? To sai mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tashi darasi na 51, wa an Uqbata kenan. Kamar yadda kuke gani mun yi baƙo, Dr. Abubakar Alfurqan ya baƙunci wannan majalisi namu daga Kano, daga masallacin Alfurqan na, kamar wani ya magana ne? Na'am, inda Farfesa Malam Bashir yake, Bashir Ali. Don haka ba za mu bari ya zo ya tashi hakan nan ba mu yi rajistan zuwan shi ba, kuma ya amfane mu da wa'insu kalmomi da Allah ya sanar da shi. Malam, bismillah. Hayyaka. Na'am. Ko za ka dawo nan zai
لا، يكفي شيخ. هذا أجلس. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba shakka Wannan karatu, wannan darasi mai albarka, mun fa'idanta sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagoranci da ƙara ilimi mai albarka. Duk da malam ya nemi yi ta'aliki kuma ya zuba karatu da yawa, ban san ta ina zan kama ba. Tsokaci da zan yi shine falalar wannan taruwa da muka yi. Malam yana cewa wannan darasi na nawa ne a yau? Kuka ba shi amsa, darasi na nawa ne? 50. Darasi 50. Idan mun kaddara wannan darasi awa 1 ne, awa nawa kenan? 50. Idan Allah ya albarkace ka da zuwa wannan darasi guda 50, ka ko san abin da ka tara? Yana da kyau duk mai halartar irin wannan majalisi da ake ƙara ilimi ya san kima da daraja na abin da yake yi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan rayuwar kacokan ɗinta lokaci, rayuwar nan tamu lokaci, wanda ya ribata da lokacinsa to shine wanda ya zo duniya ya yi kasuwanci ya samu riba, zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana mai farin ciki. Shi ne wanda ya ribaci lokacinsa. Na tabbata waɗanda suka zo wannan majalisi ba su buɗe social media suna bibiya ba, ba Facebook, ba WhatsApp, ba Instagram da sauransu, ba Twitter. Hankalinsu gaba ɗaya yana nan. ‘Yan uwa masu albarka, tun daga gida da ka yi arwala, ka tako ka zo masallaci da niyya mai kyau, kana takawa, kana ɗagawa, kana takawa za ka zo masallaci. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce? Me darajar? Me ladan? Ana kankare zunubi, ana ɗaukaka darajarka. Tun alwalarka ma kana kankare zunubanka, kana wanke zunubai. Shi ɗalibin ilimi irin ku yana halarto da waɗannan ma'anoni, shi yasa malam yake amsa ma bawan Allah mai tambaya. Wanda yake yin ibada da ilimi da niyya da ilimi cikakke baya daidai da wanda yake yin ibada don ya gada, don ya ga ana yi. Wanda ya ɗauki ibada al'ada daban da wanda yake yin ibada domin ibada. Shine wanda yake yin sallah, yake yin alwala, yake yin zikiri da ma'anoni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ka taso daga gida, ka yi alwala, ka zo masallaci, ka samu sallah a cikin jam'i. Muna tuno falalolin? Ka yi sallah, ka yi zikiri bayan sallah, ka yi zikirin yammaci, sannan kuma ka zauna da niyya biyu domin sauraron malam karatu. Kana cikin halaka da mala'iku ke kewayewa, rahamar Allah ke lulluɓe su, kuma Ubangijinmu, mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala ya kira ka a cikin mala, mafi alkhairin mala a cikin mala'iku, a kira ka, a ambace ka, a yaba maka domin ka zo irin wannan majalisi. Ɗan uwa masu albarka, mu tuna da girman abin da muke yi. Ka zauna a nan kana sauraron wannan ilimi, kana jin qala Allahu qala rasuluhu, kana ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa masu albarka, kuma kana jiran sallah. Wace sallar? Sallar isha'i. Kana cikin ribat, mafi alkhairin jihadi, kana cikin ribat, kana jiran wata sallah. Sallar isha'i ta zo, ka yi ta a cikin jam'i. ‘Yan uwa masu albarka, wannan lokaci mai albarka, awa 50 a cikin rayuwarmu ta ishe mu babban guzuri zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kira na gare ku ‘yan uwa, wannan majalisi da makamancinsu a irin wannan masallaci da wani masallacin, mu ɗauke shi da muhimmanci. Musamman wannan lokaci da muke shagaltuwa Da abubuwa masu tarin yawa da suke ɗauke mana hankali, musamman wannan wayar tamu. A ƙarshe, wayanda na gani da littafi ba su da yawa. Ba daidai ba ne a majalisin ilimi. Shi yasa galibin majalisunmu na bayan magariba ba sa fitar da ɗaliban ilimi. Ba wai ba ka samun lada da falala ba, amma me yasa ba za ka sayi littafin nan ba? Za ka sa data a wayarka, za ka yi waya, za ka sayi riga, za ka sayi hula. Malam da kuma gan shi haka ɗan gaye ne dama, ga rigarsa masha Allah, ga hula da sauransu. Da zai ba ku tarihi lokacin da ke karatu, ya gwammace sai littafi akan sai wannan rigar.
Riga ta ƙwaya biyu ne, ba ta wuce uku.
To, kun ji ko?
Taɓa wuce, ba ta wuce uku.
To, duk wani wanda kuka gan shi akan wannan kujera haka yake.
Ba ta wuce
Ya ɗauki ilimi da daraja da kima, shi yasa Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi daraja. Yau gashi yana sawa. Ku ɗauki ilimi da muhimmanci. Ga wayoyi ma, smartphone, idan ba za ka iya sayan littafin ba, ka sauke mana ko a cikin wayarka. Ga sunan PDF, e-books ɗin nan, ka sauke, ka zo ka nemi ilimin da gaske, ka fahimci littafin nan. Shi yasa tambayar da ɗan uwa yayi take da matuƙar muhimmanci, tambihi ne mai matuƙar muhimmanci. Mu ɗauki neman ilimi da muhimmanci. Kuma mu sani wannan lokaci da muke sanyawa a irin wannan, to shine lokacin da za mu farin ciki a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ka sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu, Allah ka albarkaci lokacinmu ya Allah, ka kawo mana sauƙi a cikin al'ummarmu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, ai an tashi malam, kai wa annabi salati shi kenan. Jazakumullahu khairan. Na'am. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Malam Abdulrahman yake sanarwa cewa da akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta wanda kullum a nan tare muke karatu, muke sallah, kuma yana cikin wayanda suke zuwa da littafi, ba kamar yadda wa'yansu malam ya tsokaci a kai ba. Allah ya jarrabe mu da shi gaba ɗaya da cewa ɗan shi mota ta buge shi, ya samu raunuka, suna asibiti. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan yaro lafiya. Allah ya ba wannan yaro lafiya. Allah ya ba wannan yaro lafiya. Iyayen kuma da shi mahaifin yaron, muna roƙon Allah ya yassara musu ɗaukan nauyin jinyan. Allah ya yassara musu abin da za su yi jinya da shi da kuɗin magani da sauran buƙatun yau da kullum. Kowa yana da buƙata a cikin zuciyar shi a cikinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu. Allah ya yaye mana duk wata damuwarmu. Wani bawan Allah yana cikin ma malamai, don malaminmu ne. Yanzu haka ya rubuto wasiƙa yana cewa da Allah a sanya shi a cikin addu'a, wato basussuka sun mai yawa, ya rasa yadda zai ya fita. To muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi, Allah ya biya mai dukka basussukan shi, Allah ya yaye mai dukkan damuwar shi, Allah ya bashi yadda zai yi. Mu ma gaba ɗaya Allah ya yaye mana dukkan damuwan mu, Allah ya ba mu yadda za mu yi. Ƙasar mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين.
اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.